Sharhin fina-finai da tarihin jarumai kashi na biyu. A yau za mu tashi akan fim ɗin Duplicate, fim ɗin da ya fito daga masana'antar shirya fina-finai ta arewacin Indiya da aka shirya shi da yaren Hindi, wanda darakta Mahesh Bhatt ya ba da umarnin shirin fim ɗin. Sannan Shah Rukh Khan ya kasance ƙashin bayan labarin da ya fito a tagwayen ɗauka, yayin da Juhi Chawla, Sonali Bendre suke rufe masa baya. Wanda labarin fim ɗin yake zagayawa akan wasu matasa guda biyu masu kama ɗaya, inda ɗaya ya kasance na gari, ɗaya kuma ɓatacce, amma saboda kamanninsu 'yan matansu ma ba su iya gane su, hatta mahaifiyarsu ba ta iya rarrabe wane ne wannan, wane ne wancan. Fim ɗin Duplicate mai tsawon minti 166 ya fita a ranar 8 ga watan Mayu a shekarar 1998, sannan fim ɗin ya ci kuɗi karo 5.5, kimanin naira miliyan 460. Ya kuma yi sa'ar kasuwa inda ya dawo da karo 21, kimanin naira biliyan 1 da miliyan 800 da 'yan kai. Duk da cewa kuwa shekarar 1998 ta zo da fina-finai masu sa'ar kasuwa sosai, wanda idan ba ka taki sa'a ba dukkan da fim ɗin ka yayi ba zai kai labari ba. Duk da cewa kuwa fim ɗin da ya zo na ƙoli a shekarar 1998 ɗin fim ɗin Shah Rukh Khan ɗin ne shi ma, wato fim ɗin Kuch Kuch Hota Hai, inda fim ɗin Duplicate ɗin ya zo a fim na 11 mafi sa'ar kasuwa a shekarar 1998, bayan fim ɗin Kuch Kuch Hota Hai, Soldier, Pyar To Hona Hi Tha, Premiyan Chota Main Pyar Kiya To Darna Kya, Dil Se, Ghulam, Major Saab, Dulhe Raja da kuma China Gate da suka sha gabansa. An so a saki fim ɗin Duplicate a farkon shekarar 1998, sai dai daraktan ya ɗage haska fim ɗin saboda mutuwar mahaifiyar jarumar fim ɗin, wato mahaifiyar Juhi Chawla, inda ya ce ya ɗage haska fim ɗin saboda nuna karamci ga jarumar. Fim ɗin Duplicate ya zo a nomination inda ya samu lambobin yabo guda biyu, wato Best Blend da aka bai ma Shah Rukh Khan da kuma Best Music da aka bawa fim ɗin, saboda ya samu waƙoƙi masu daɗi, musamman waƙar cikin fim ɗin da aka yi da zabiyar mawaƙa Kabita da aka bata matakin hit, yayin da waƙar Mere Mehbooba aka bata matakin blockbuster a shekarar.
मेरे महबूब मेरे सनम।
An ba wa Shah Rukh Khan tagwayen ɗauka, wato dual a cikin fim ɗin da Duplicate ana shayin, saboda ana ga kamar cewa Shah Rukh Khan ba zai iya bada abin da ake buƙata a cikin fim ɗin ba, saboda ana la'akari da cewa Shah Rukh Khan ya fi dacewa da role ɗin soyayya, inda ake ganin cewa a cikin fim ɗin zai fito a tagwayen ɗauka ne, ɗaya tantiri ɗaya kuma nagari. Haka ake ganin cewa Shah Rukh Khan ba zai bada abin da ake buƙata na tantiranci a cikin fim ɗin da Duplicate ba. Sai dai daraktan yayi ta maza inda ya shahada ya ba wa Shah Rukh Khan jagorancin shirin fim ɗin, saboda la'akari da ya yi da fim ɗinsa na baya, wato Darr, inda ya fito a matsayin mugu kuma ya taka rawar gani. Sai dai abin da ya fi bada mamaki bayan fitar fim ɗin da Duplicate shine role ɗin tantirancin ya fi burge 'yan kallo fiye da role ɗin da ya kasance na gari kuma ɗan soyayya a cikin fim ɗin. Manazarta sun ba da sharhi akan fim ɗin Duplicate. Manazarta sun fara da cewa labarin cikin fim ɗin Duplicate juya ne daga labarin fim ɗin da Amitabh Bachchan ya fito a cikinsa mai suna Don da ya fita a shekarar 1978. Kawai dai an yi wata 'yar kwaskwarima ne aka juya labarin. Manazartan sun ƙara da cewa waƙar cikin fim ɗin Duplicate mai taken na layi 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 mai suna Ek Sharara juya ce daga waƙar wata mawaƙiyar Amurka mai suna Lauren Allen, inda suka juyi waƙarta mai suna Slide and Slide. Sannan manazartan sun ce an samu kurakure yayin ɗaukan fim ɗin da Duplicate, domin ko a cikin fim ɗin akwai inda ake tirsasa ɗaya daga cikin jaruman, wato Manu da ya kasance na gari, kan ya zo ya kwaci mahaifiyarsa da budurwarsa, inda a lokacin aka nuno na garin yana sanye da bulin riga da shi kuma tantirin yake sanye da baƙar riga, amma da aka juya sai aka gansu gabaki ɗaya da baƙaƙen kaya. Sun kuma ƙara da cewa bayan fage akwai wani ɗan jagaliya da ya fito a tawagar tantirin, amma daga baya sai aka gan shi a cikin tawagar 'yan sanda. Manazartan sun ce an yi kalamai masu daɗi a cikin fim ɗin da Duplicate, inda a cikin kalamai masu daɗin da aka yi akwai inda Juhi Chawla take cewa, "Rayuwa ta ce fa, ka tambaye ni wa zan aura ya fi muhimmanci akan ka tambaye ni sai yaushe zan yi aure." Akwai inda Sonali Bendre take cewa, "Aboki na gari shine wanda zai jure nasararka, ka yi nasara amma ya jure ya yi farin ciki ba tare da ya nuna bakin ciki ba." Zan yi amfani da wannan damar in sanar muku da cewa akawun ɗina na farko an yi hacking ɗinsa. Ina neman alfarma a gare ku da ku taya ni yin sharing, ni kuma zan ci gaba da yi muku post akai-akai insha Allahu, har sauran mabiya su fahimci canjin akawun ɗin da aka samu.
Muna tura fina-finai ta Telegram ga wanda suke buƙata, su mana magana akan lambar wayar da muka ajiye akan profile ko su mana magana akan 08060368013. Ramas Azare kuke saurara.